Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta ta mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a nan alamar ƙararrawa, a nan alamar subscribing, ta inda muka sake wani sabon karatu zai zo zuwa gari ka ko kuma zuwa gari cikin yadda Allah. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin wannan rana mai albarka, wacce ta yi daidai da ainihin 7 ga watan 4, Rabiu Thani, wata na huɗu a jerin gwanan watannin musulunci, shira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. A barkamu da wannan rana, da fatan kowa kowa na cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da kawo karatuttukanmu na ɓangaren abin da ya shafi taurari na kawakibin sayyara. Taurari na kawakibin sayyara taurari ne wanda suke a mataki-mataki har guda bakwai, kamar inda kowa ya sani. Wayannan taurari na kawakibin sayyara a su ne Allah yake ce musu annajamu saqib. Wayannan su ne taurari. Sannan inna zayyana sama a duniya bizinatul kawakib. Wayannan su ne kawakiban da Allah yake magana. Falamma ra'al qamara, falamma janna alayhi lailu kaman qala hadha rabbi. Annabi rama lokacin da janna alayhi lailu ra'e kaukaban, kaukaban ɗin nan malamai suka ce ita ce tauraro Zuhara. A wani jami'i za hawe Allah ga dai Allah yana faman rantsuwa da taurari. Wasu ma zatul buruj, shi kuma magana yake akan hanyoyi. To kamar inda kowa sani, kullum da muna sake faɗe, tauraro daban, burjai daban, manziloli daban. In ka an ce tauraro, to ana nufin Zuhal, Mushtari, Murika, Shamsu, Zuhara, Udarir, Kamar. In ka an ce burjai guda 12 ne, ana nufin Himlu, Sauru, Jauza'u, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizanu, Akarabu, Kausu, Jalal, Hutu. In ka an ce manziloli, su kuma guda 28 ne. Wal kamar qaddarnahu, ya ce manazila. Su ne a ya ce wa qaddarahu manazila. Wal kamar qaddarnahu manazila, su ne guda 28. Sun kama daga Nuduha, Budayin, Surayya, Dabaran, haka hana, Azira'a, Nasara, Ɗarfa, Jabha da kuma Harsan. Sai Sarfa, Iwasi, Maku, Gufuru, Zabanan, Ikilid, Kalba, Shaula, Nu'aim, Bulda, Sadu, Zabiya, Sadu, Bula'a, Sadu, Sa'ud, Sadu, Ukubiya, faru muqaddam, faru muqaddar, a faru muqaddam da faru mu'akkar, sai Badal Hut. Wannan su ne manziloli guda 28. In ka ji an yi bayanin manzila, wannan ake nufi. In ka ji an yi bayanin taurari, wayancan ake nufi. In ka ji an yi bayanin a wato burjai, ana nufin su ne gidajen taurari. A yau Alhamis, idan muka dubi taurari again, muka duba muka ga a wani hali suke ciki, a wani gidaje suke ciki, me suke yi. A yau Alhamis, wacce ta daidai da 7 ga watan Rabiul Awwal, wacce ta daidai kuma ga 10, wato Rabiul Sani kenan, 10 ga watan 10, 10 ga watan 10 kenan a 2024. Sannan a yau idan muka kalli tauraron Zuhal, yana cikin burji na 12, wato burjin Hutu, yana daraja 13, sannan kuma yana cikin manzala ta far'u mu'akkar. Sannan muka dubi Mushtari, za mu ga shi kuma yana cikin burjin Jauza'u, yana daraja 21, sannan kuma yana cikin manzala ta Ɗabaran. Sannan muka kalli Murika, tana cikin burjin Surɗan da daraja 19, sannan tana cikin manzilar Nasara. Sannan idan muka kalli a tauraron Shamsu, rana kenan, ita kuma rana tana cikin burjin Mizan, daraja 17, tana manzilar a Zabanan. Sannan idan muka kalli tauraron Zuhara, ita kuma tana cikin burjin Akarabu, daraja 20, sannan tana cikin manzilar Ikilil. Idan muka kalli tauraron Udarib, shi kuma yana cikin manzilar Mizanu, wato yana cikin burjin Mizanu, daraja 24, sannan kuma yana manzilar Ikilil shi ma. Sannan idan muka kalli wata, Kamar kenan, shi kuma a yau yana hubuɗi ne, Wato kamar a yau bai da ƙarfi, yana cikin burjin Jadayu, daraja 12, yana cikin manzilar a Zabiha, yana cikin manzilar Sa'adu Zabiha. Yau wata bai da ƙarfi, awoyin da ake aiki a jikin a wata za ga ba su da ƙarfi yau kenan, kamar sa'o'in wata, ma'ana sa'a wata, sa'a sa'a, za ga sa'a yau ba ta da ƙarfi. Yana cikin man wato yana cikin burjin da yake, yana cikin manzilin, wato yana cikin burjin da bai da ƙarfi, yana hubuɗi ne, bai da ƙarfi a cikin wannan gida. Wata bai da ƙarfi a cikin wannan gida, kamar yana lalacewa, ƙarfinsa yana karyewa in yanka cikin burjin Jadayu har sai ya fita gaba ɗaya. Yana wato ainihin yana wabali kenan za a ce. Yawwa. To sannan a wannan kenan. Sannan idan muka duba yau kenan, za mu ga muna karatu akan ranaku, akan sa'o'i na ranaku. Kamar inda muka faɗa, mun kawo karatu na manzila wacce take magana akan kullum kullum, to mun yi wannan. Sannan kuma yanzu muna karatu akan ranaku. Kowace rana akwai awa guda 24 da Allah ya sa taurari suke tafiya. Kowanne awa ɗaya tauraro ɗaya ne ke tafiya. Wani lokacin awa ɗaya da 'yan mintuna, wani sa'a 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 ne. Muna da sa'a guda 24. Wayannan sa'o'i akwai masu kyau, akwai marasa kyau. Akwai ranar da ya danganta ranar da tauraro yake aiki, to ‘yan uwan wannan tauraron za ga su ne suke ba da aiki mai kyau. Misali, idan Zuhara tana aiki a yau, to za ga Kamar, za ga yana da ƙarfi a wannan ranar. Idan Mushtari yana aiki a rana a yau, to za ka ga Shamsu tana da ƙarfi a wannan ranar. Haka idan Zuhal yana aiki, to za ga Murika tana da ƙarfi a wannan ranar, ko kuma Udarid haka. To mun yi karatu na ranar Lahadi, an ji irin awoyin da suke da kyau da wanda ba su da kyau. Mun yi na ranar Litinin, mun yi ranar Talata, to yau insha Allah za mu kawo na ranar Laraba, shi ma a ji sai a kiyaye, domin awa awa ne, idan abin ya wuce ya riga ya wuce, sai wani satin kuma. Misali, abu ne ko da an ce rana mai kyau ce, to ka gane fa 100% ɗinta ba fa awa 24 nan ba fa shine mai kyau ɗin ba, a'a, mafi rinjaye zai zama mai kyau, kamar a ce 80 a cikin 100. Ba abin da yake 100% sai dai ikon Allah kawai. Duk abin da ka ji an ce sa'idi ne, to ba fa 100% ba ne sa'idancin, sai dai a ce sa'idancin ya fi yawa. Ko aure ne aka ce auren sa'idi ne, to za a ga auren mafi alherinsa, mafi yawansa irin 80 90 a cikin 100 ne mai kyau, kaso 10 kuma shine mara kyau misali. Haka kuma ba abin da yake mara kyau 100% nan ma. Dole sai an samu, ko rana ce aka ce rana ce yau nahisiya, to nahisiyar akwai, dole sai an samu wata awa ɗaya ko biyu ko uku a cikin awa 24 nan da zai kasance wannan awar mai kyau ce, kuma aka yi aiki mai alheri, ba dai zai ƙarfi sosai ba, amma za a ɗan ga tasirinsa. Sauran awoyin kuma a ce musu mara kyau. Haka in aka ce hisa, za ga zai wahala ka ga rana tun da farkonta, tun daga safe har zuwa awa 24 ya kasance an ce nahisin abu ne ga baki ɗaya, ba zai yi ba, sai an samu kaɗan sa'idi. Yauwa, to don haka ranar Laraba tauraron Udarit, kamar inda muke bayani, kowa ya kula da garin da yake, da jihar da yake, da nahiyar da yake. Idan mutum a Najeriya ce, to mafi yawanci yanzu rana har yanzu tana fitowa irin ƙarfe 6 da kwata ne zuwa 7 da kwata. Kuma mafi yawanci wannan awar, wannan sa'ar, a wani rana, a wani lokacin take farawa. Kamar Nijar haka, irin wannan, kowa dai kula da lokacin da rana take fitowa, wannan shine sa'a ta farko. In kana so ka gane duk garin da kake, akwai garin da rana take fitowa irin Sudan ne ko ina ne, akwai da garin da take fitowa ƙarfe 5 da minti 20 da yan kai, kuma wannan awar ta farko tana fara ne ƙarfe 5 da yan mintuna. To kaga da bambanci akan wanda yake Najeriya ko Nijar ko wani abu. To lokacin da rana take fitowa, wannan shine awar farko. In ka san lokacin da rana take fitowa a inda kake, wannan shine sa'a farko. Ko da awa ɗaya, ko da baka san lokacin ba, awa ɗaya ɗaya misali, kaga ka tabbata za ta fito ƙarfe 5:30 ko 6:30 ko menene haka, to wannan shine sa'a ta farko. Ka ƙara awa ɗaya, shine sa'a ta biyu. Ka ƙara awa ɗaya, haka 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 haka, shine har ka je ka zagayo inda kake. Wannan ko da baka da ilimin abin, za ka iya aiki da wannan lissafin da izinin Allah. To mu dai a nan Najeriya mafi yawanci tana fitowa ƙarfe 6 da kwata, ta faɗi 7 da kwata mafi yawanci a irin wannan lokacin dai. Nan gaba abin zai iya caccanzawa, Insha Allah kan tabbas kuwa. To ranar Laraba tauraron Uɗarit lallai insha Allah zai fara aiki ƙarfe 6 da kwata zuwa 7 da kwata. Kuma wannan sa'a ta Uɗarit sa'a ce mai kyau, ana aikin da yake na jawo hankali, aikin soyayya, aikin mutum ya kula da kai, aikin a ainihin abin da ya shafi karbuwa a wajen mutane, ma'ana ka yi wani abu da zai ƙaru da kai. Ko ba ka da komai, ko ba ka da aikin da za ka yi, za ka iya yin sadaka. In kai sadaka insha Allahu za ka samu karbuwa. Dalilin ko ka yi wata addu'a ne a da kake so Allah biya buƙata taka, za ka yi sadaka. To idan ranar Laraba ne, yasa ake cewa Laraba ta ba wa ranar samu. To in ka yi sadaka a wannan sa'a ta farko, kowane irin abu ne na sadaka, in Allah ya yarda za a samu karbuwa, buƙatar ka za ta biya, za a samu kabuli cikin yadda Allah insha Allah. Sa'a ta farko kenan. Sannan sa'a ta biyu kamar na ran Laraba, shi ma 7:16 zuwa 8 da minti 17. Wannan sa'a mara kyau ce. In kana neman nahisiyar sa'a, to tana ɗaya daga cikin wannan rana. Ko da ranar Laraba in ta kasance mai kyau ce duka, ma'ana a ce sa'idiyar rana ce, to wannan sa'a dai ta kamar nahisiya ce ita. Kamar dai ina muke faɗa, in aka ce duka abu nahisi ne, to ba fa dukan ne nahisin ba, sai dai a ce mafi rinjayensa. Mafi rinjayensa. In aka ce sa'idi ne, ba duka ba ne, mafi rinjayensa ne haka ɗin. To sai ya kasance sa'a ta biyun nan babu alheri a cikinta. Kamar duk abin da ka kama kwancewa zai yi. Idan wani abu ka zo za ka kulla, warwarewa zai. Misali aure ne, ko wata magana za ku shirya, ko wani abu na alheri, abin ba zai je ƙarshen abin za a ga ba zai taɓa zuwa da alheri ba. Da haka a iya haƙura. Sannan sa'a ta uku ita ce sa'ar Zuhal. Zuhal ƙarfe 8:17 zuwa 9 da minti 17, amma na ran Laraba. Wannan kuma abu ne na likitoci. Ina likitoci masu yin tiyata, ko masu ba da magani, ko masu yin wani operation, ko za a tsaga mutum, ko za a yanka a ciro wani ciwo, ko a yi wani gyara, a yi dai yanka a jikin mutum, ko za a ba mutum magani, ko kuma za a yi mutum allura domin ya samu wata lafiya lokaci ɗaya. To insha Allah, in Allah da allura ka gwada ka gani. Wannan sa'ar ta Zuhal ƙarfe ta ukun nan, 8:17 zuwa 9 da minti 17, ita ce ake yin tiyata, ita ce ake allura wacce take ɗaya ce tamkar da nawa? Guda uku. Allura ɗaya ce tamkar da uku. Mara idan za a yi maka allura guda uku sannan ka samu lafiya, to insha Allah in dai aka yi guda ɗaya a wannan sa'a ta Zuhara, wato ta Zuhal ranar Laraba, in Allah ya yarda za ka ga ta yi maka wancan aikin. Ɗaya ce tamkar da uku. Eh, haka lissafi yake. Duk abin da kai a wannan, ko magani ne ka sha na shan magani na gargajiya, to zai maka aiki kamar ka sha su uku da izinin Allah. Ko wani turare kai, ko hayaki, ko menene, in an baka wani turare an ce ka ringa yi kullum kullum, to in Laraba ta zo ka ringa yi a wannan sa'ar ta Zuhal. Wannan kenan. Sannan sa'a ta huɗu shine Mushtari. Shi kuma yana kama ƙarfe 9 da minti 17 zuwa 10 da minti 18 na ranar Laraba kenan. Sannan shi kuma Mushtari ana aikin kowanne irin aikin alheri a ciki. Kaga irin sa'o'in ko wata ta yi kama da wata, wata kuma ba ta kama da wata. Da za aka ce kamar mara kyau, ba alheri a ciki, yanzu kuma saboda an ɗan ƙara lokacin, yanzu kuma aka ce Mushtari, shi kuma aiki ne mai kyau, ana samun karɓuwa wajen aiki. Kowane irin aiki ne, tafiya ce za a iya wani lokacin, aure ne za a iya ƙullawa, soyayya ce, kasuwanci ne, neman aiki ne, takarda ce, mene mene ne, dukka za a iya yin wani abu a wannan lokacin in dai na alheri ne a wannan lokacin kenan. Sannan sai Murika, ita kuma tana ita ce sa'a ta biyar, ƙarfe 10:18 zuwa 11 da minti 18, ita ce sa'a ta biyar. Ita kuma Murika na ran Laraba, ita kuma ana aikin komar da wani abu ne, juye da raddi. Ana juye da raddi, ana kai da in kana da wani magani da aka ce maka wannan na juye da raddi ne wa makiya, lalata sihiri ne, ka komar da abin da aka aiko maka da shi. In an doko ma kwalle, ka komar da ita. Misali, komar da raddi, juyar da raddi dai, lalata sihiri, ibdalin sihir. To wannan shi kuma sa'an Murika, wannan tana aiki a wannan lokacin da izinin Allah. Haka lissafin yake. Sannan sai sa'a ta shida ita ce Shamsu, tana kama ƙarfe 11 da minti 20, 12 da minti 20 zuwa 12 da minti 20. Shi kuma Shamsu, wannan awar ta shida ana aikin safara, saye da siyarwa, A cikin ruwa ne ko a bayan filbarri kenan, wal bahari, haka malam ya faɗa, ko a cikin ruwa ko a cikin teku, wato ko a sama ko a yanar gizo-gizo ko wani abu haka ake safara, aika kaya a turo maka, za a ci riban Allah da ka sai kaya daga wani gari zuwa wani gari a wannan awar aka kulla cinikin kuma ya kullu, ko cinikin wani fili ne, in dai an fara kullawa a wannan awar, in Allah ya yarda cinikin zai tabbata, zai tabbata kuma da kai za a yi insha Allah. Domin ana haka sai an gama kulla ciniki na gida, a ga kamar baka siya da arha ba, da tsada ba, a ƙyale ka, aje a siyi wa, aje a kira wasu, za a ji duk ba wanda kai ka ta yi, a ƙarshe dai za a ga an nemo ka an ce ka zo ka siya. To mafi yawanci in dai an kula da irin wannan sa'o'in, za a ringa dacewa wajen ciniki. In kana so ka kulla wani ciniki wanda za ka yi kane kane a cikin cinikin, idan shari'a ce kai kane kane a cikinta, idan ciniki ne kai kane kane a ciki, ma'ana mutum in Allah da koma ina ka je sai an dawo an zo wajenka. To wannan sa'a ita ce ta ainihin wato ainihin shamsu, sa'a ta shida. Sannan sai sa'a ta bakwai ta ran Laraba again, ita kuma tana kama ƙarfe 12 da minti 20 zuwa 1 da minti 20. Shi kuma wannan ita ce sa'ar zuhara, sa'ar zuhara na ran Laraba. Wannan sa'ar tana da ban mamaki jama'a. Shi kuma yana magana akan ƙirƙirar wani abu. In kana so wani abu ya karɓu a idon duniya, ko ka yi wani sabon ɗinki kake so ka sa, ka ji kayan nan ba duk sun ya fi kowa kyau a ɓangaren ka. Idan aure aka yi a wannan, idan matanka uku, wannan matar sai ka fi santa akan wa'yancan, kawai za ka ji ka fi santa. Ko da ko auren nahisi ne, yana can akan a wajen nahisancinsa, amma dai batun karbuwa ko soyayya za ka ji wannan abu auren yana burge ka, mace tana burge ka. In nahisi ne wannan kuma wani abu ne daban, amma magana ke akan karbuwa. Kai da za a haifi yaro a wannan lokacin, ‘ya'yanku guda 10 ne, a haifi yaro a wannan sa'ar, to insha Allahu in Allah da wannan yaron, mace ko namiji, zai sani a idan duniya. Sannan ku da kanku iyayen nan sai kun ji kun fi son shi akan shauran yaran gabaki ɗaya. Ai ana haka, za a ga an ware wani guda ɗaya shi aka fi so, gashi dai shi ba wai wani natsaɗe ba, amma kuma an fi son shi. To mafi yawanci a irin wannan aure, in dai aka haifi mutum a wannan lokacin, insha Allah yana samun karbuwa a idan mutane, sannan kuma a idan duniya. Sannan kuma duk abin da kake so ka yi na bajinta, mutane su sani, duniya ta sani, a san ka aikin alheri, to a iya yi a wannan sa'ar, ana samun karbuwa cikin yardar Allah. Sannan sai a sa'a ta takwas, ita ce waɗari, tana kama ƙarfe 1 da minti 21 zuwa 2 da minti 22. Ita kuma wannan sa'a ta waɗari ana aikin ƙere-ƙere ne. In kana so a yi wani abu na ƙere-ƙere na ci gaban zamani, ƙwaƙwalwarka ta buɗe, ko za ka yi wani ƙere-ƙere, za ka yi wani ƙere-ƙere a cikin kwamfuta, ko za ka haɗa wani abu, ko za ka yi wani drawing na zanen wani gida, ko wani abu ne da kake so ƙwaƙwalwa ta aiki, shi wannan lokacin ƙwaƙwalwa ne. Ko kuma za ka haddace wani abu, kake so ka haddace wani abu, ka zo ka nace mai a wannan lokacin ka gani. Ko kana so ka fahimci wani karatu, ko ka fahimci wani ilimi, ko ka fahimci wani abu, to ana yi a wannan lokacin. Ko jarabawa aka baka kake so ka zo ka yi, ka ba da amsa, a ce a gida ne, to ka zo ka tsaya a wannan lokacin, za a samu alheri da izinin Allah. Sannan sa'a ta ainihin mun gama da ƙarin. Sannan sai kamar sa'a ta kamar ita ce sa'a ta tara, 2 da minti 22 zuwa 3 da minti 23. Wannan sa'a ita ma irin ta farko ce, babu aikin alheri a ciki. Duk abin da aika zai dawo. Idan ka ganganci ka ce za ka raba tsakanin wani da wani, to kai za ka ga wani babban masoyinka kun rabu. Ma'ana duk abin ko jifan mutum kai na ran Laraba, ka ce za ka ganganci ka jefi mutum ran Laraba, sa'a kamar a wannan ƙarfe, a wannan sa'a ta tara ɗin, to kai wasa da malamin da ya aikin da kai da kasa aka yi, za ga kasuwancin kai yana lalacewa. Shi kuma wanda aka yi mai yana can yana samun jin daɗi. Haka ko me aka aika yana dawowa ne. Eh, wannan sa'a ba ta da alheri, dole a kiyaye da wani abu na mummunan abu. Ko me ka aika na alheri zai dawo, ba zai dawo maka da alheri ba kuma mafi yawanci haka lissafin yake. Sannan sai a sa'a ta 10, ita ce zuhal, tana kama 3 da minti 23 zuwa 4 da minti 22. Shi kuma ana shiga wajen mai mulki, ana shiga wajen wani babban mutum domin ya karɓe ka, domin ya sa ma hannu a takarda, ko gwamna ko sarki ko wani wane ne dai haka, mutumin babban mutum wannan aka ce yana da girma. Ana shiga wajen mai mulki ko wani babban malami, ana so a girmama ka, Ko baƙo kai a wannan lokacin, za ka ga baƙon ya girmama ka, girmama shi sosai ko haka. Ko gari ka je in ran Laraba ne, ka iya shiga gari a wannan lokacin Allah da za ko baƙunta ka je, baka taɓa zuwa gari ba, ka je ran Laraba, za ka ga in dai a wannan lokacin ka shiga garin, insha Allahu ba za ka taɓa taɓiya ba a garin har ka gama rayuwarka. Haka lissafin yake. Sannan sai 11 shine Mushtari, ƙarfe 4 da minti 22 zuwa 5 da minti 23. Shi kuma ana aikin sulhu na aure ko na magana ko na gyara kasuwanci. Sulhu ne tsakanin mutane biyu da suke gaba, ana gyara, ana daidaita sulhu. In Allah da ana samun afuwa, ana samun daidaito. In dai aka zauna za a sulhun, ƙarshe zai zama da alheri da izinin Allah. Sannan sa'a ta ƙarshe ita ce Murika, ita ce 5 da minti 23 zuwa 6 da minti 24, ta ƙarshe kenan na Laraba. Shi kuma wannan aikin sharri ake yi, aikin barna ake, rushe gida ko kuma rushe wani abu da aka yi, aika wani mummunan aiki, aikin ba daɗi, a kiyaye. Wannan sa'ar ba ta da kyau gabaki ɗinta. Ana aikin sharri a ciki, ana aikawa makiya sharri, ana yin raddi shi ma, ana firraƙo, ana kiranye, ana duk wani aiki na sharri wannan ba daidai ba, to ana yi. Wannan su ne kaɗan daga cikinsu. Kuma wannan a kamar da muka faɗa, yana aiki ranar Laraba da kuma daren Lahadi. Misali, in aka ce yau Asabar, kamar yau Asabar, to yau da dare wannan karatun da muka yi tun daga dare faɗo rana har zuwa wayewar gari zai aiki. Sannan kuma ranar Laraba tun daga hudowar rana zuwa yamma, nan ma haka lissafin sai ke cikin yardar Allah. Wannan shine karatunmu na wannan sati, da fatan kowa yana amfana. Muna ci gaba da bara addu'o'inku, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.